Sojojin saman Najeriya na ci gaba da samun nasara kan 'yan bindiga a arewa maso yammacin ƙasar. Gwamnatin sojin Nijar ta naɗa sabon firaministanta bayan cikar wa'adin ECOWAS. 'Yan sanda na ci gaba da bin sawun mutanen da suka sace Sarkin Gurku. Layin dogon da Najeriya ke ginawa zuwa jamhuriyar Nijar na fuskantar barazana bayan juyin mulki.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran duniya na wannan rana. Sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun labarun. Ni ne Nura Muhammad. A ci gaba da kai hare-haren bama-bamai ta sama a wurare da maɓoyarsu da sojojin saman Najeriya ke yi, fitattun 'yan bindiga a jihohin arewa maso yamman Najeriya sun nemi tattaunawa da gwamnati da kuma neman afuwa. Wata majiyar sirri ta shaida wa manema labarai cewa shugabannin 'yan bindiga a jihohin Katsina da Zamfara sun aike da tawaga zuwa wani taro da aka gudanar a ƙauyen Gusami da ke ƙaramar hukumar Birnin Magaji a jihar. Taron ya samu halartar wasu daga cikin shugabanni da wakilan 'yan bindigar da suka haɗa da Usman Ruga Kacalla da Alhaji Shingi da Lawali Dumbulu da Shehu Bagiwai da Shehu Kamarawa da Jarmaɗanɗa. Manema labarai sun tattaro cewa a ganawar da suka yi na baya-bayan nan, shugabannin 'yan fashin sun amince da su samar da hanyoyin samar da zaman lafiya ta hanyar miƙa makamansu ga sojojin gwamnatin yayin da suke binne wasu har zuwa lokacin da dukkan sarakuna da wasu wurare su ma za su yi zaman domin samun sasanci. Shugabannin 'yan fashin sun dage cewa za su ajiye wasu daga cikin makamansu sakamakon tsoron kada wasu shugabannin 'yan bindigar a sassan Zamfara da Sokoto da kuma ƙauyukan da ke kan iyaka da jamhuriyar Nijar su zo domin su far masu a baya. Sun kuma buƙaci jami'an ƙungiyoyin Fulani da aka sani da kuma masu rajista kamar ƙungiyar Miyetti Allah da su shiga tsakani wajen samar da zaman lafiya. Jiragen saman sojojin Najeriya sun kai hari kan maɓoyar 'yan ta'adda, wato inda aka kashe da dama daga cikinsu. A baya-bayan nan manema labarai sun rawaito cewa farmakin da sojojin Najeriya suka kai ta sama ya yi nasarar kawar da ɗimbin 'yan ta'addan. Har ila yau wani jirgin na daban ya kai hari a unguwar Ado Aleru, wanda shi ma ɗan ta'adda ne a Zamfara, kusa da tsaunin Asola da ke ƙaramar hukumar Tsafe, inda ya kashe 'yan bindiga sama da 12. Kazalika an ƙara yawan hare-haren jiragen sama na Operation Hadarin Daji a yankin arewa maso yamma a wani ɓangare na kawar da 'yan ta'adda da ayyukansu. Wasu daga cikin hare-haren na baya-bayan nan an kai su ne a wurare daban-daban a ƙananan hukumomin Zurmi da Tsafe da Faskari da kuma ƙaramar hukumar Jibiya a jihohin Zamfara da Katsina. Gwamnatin sojan Nijar ta naɗa Ali Muhammad Lamini, wanda yanzu haka shine shugaban Bankin Raya Afirka a Chadi, a matsayin firaministan ƙasar. Sabon firaministan ya taɓa riƙe muƙamin ministan kuɗi da tattalin arziki a ƙasar da ke yammacin nahiyar Afirka. Kakakin gwamnatin sojan Nijar ɗin ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani ne ya tabbatar da naɗin a cikin wata sanarwar da ya fitar a kafar talabijin a daren Litinin. Zeine mai shekaru 58 ya kasance ministan kuɗin ƙasar a ƙarƙashin mulkin marigayi Muhammad Tandja, wanda ya jagoranci ƙasar daga shekarar 1999 zuwa shekara ta 2010. Ana sa ran Zeine, wanda ya taɓa shugabancin Bankin Raya Afirka a ƙasashen Ivory Coast da Gabon, Ne zai jagoranci tattaunawar kafa sabuwar gwamnati nan ba da jimawa ba. A ranar 26 ga watan Yuni aka hamɓarar da gwamnatin Bazoum bayan da dakarun da ke tsaron lafiyarsa suka yi garkuwa da shi. Wannan na zuwa ne jim kaɗan bayan cikar wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta ɗibarwa sojojin Nijar su miƙa mulki ga fararen hula ko kuma su fuskanci matakin soji. To anan kuma rundunar 'yan sanda a jihar Nasarawa ta ce jami'anta na can suna ƙoƙarin kuɓutar da mai martaba Sarkin Gurku da iyalansa waɗanda 'yan bindiga suka sace. Rundunar 'yan sanda ta tabbatar da cewa da misalin ƙarfe 10 na dare maharan, waɗanda ake zargin masu satar mutane ne ɗauke da bindigogi, suka kutsa a fadar mai martaba Sarkin Gurku mai daraja ta ɗaya, Alhaji Jibril Muhammad, bayan sun kaikaici lokacin da aka watse daga fada, wanda ke da tazarar kilomita 10 da marabar Gurku da ke jikin babbar hanyar da ta tashi daga Abuja ta dangana zuwa Kebbi, inda suka tafi da shi da mai ɗakinsa. Kakakin rundunar 'yan sandan ta jihar Nasarawa, Rahman Nansel, ya ce an yi wa rundunar 'yan sandan kiran neman ɗauki a ranar 6 ga watan Agusta cewa wasu da ake zargin masu satar mutane ne sun kai samame a fadar mai martaba Sarkin Gurku. Nan da nan kwamishinan 'yan sanda ya tura jami'ansa zuwa fadar tare da haɗin gwiwar 'yan banga. Suna isa suka tarar da an sace sarkin da iyalansa, kuma ba a ga inda aka tafi da su ba. An karaɗe dazukan da ke kewaye amma ba a yi nasarar samun su ba. Kakakin 'yan sandan ya ce jami'an nasu sun bazama suna ƙoƙarin gano maɓoyar a inda 'yan bindigar suke don ceto basaraken da mai ɗakin nasa. Jihar Nasarawa dai na da maƙwabtaka da jihohi da dama da ke fama da ƙalubalen da ya shafi tsaro, ciki kuwa har da Benue da Filato da Kaduna da Kogi da kuma Abuja, babban birnin tarayya. Ko a watan jiya gwamnan jihar Abdullahi Sule ya nuna damuwa game da yadda miyagun da aka fatattaka a jihohi maƙwabta ke kwarara a jiharsa, har ma ya buƙaci hedikwatar tsaron Najeriya da ta taimaka wajen daƙile miyagun. Rahotanni na nuna da cewa shirin samar da hanyar jirgin ƙasa tsakanin Najeriya da Jamhuriyar Nijar na fuskantar barazana sakamakon katsewar alaƙa tsakanin ƙasashen biyu biyo bayan juyin mulki da ranar 26 ga watan Yuni aka yi, wanda sojojin da ke tsaron fadar shugaban ƙasar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani suka ƙwace a hannun Muhammad Bazoum. Jaridar Punch da ake wallafawa a Najeriya ta ruwaito cewa a wannan fargaba akan hanyar jirgin ƙasan na zuwa ne ganin yadda manyan motoci sama da 1000 waɗanda suka yi dakon kayayyakin wato da darajar su ya kai sama da naira miliyan 350 da ke kan hanyar shiga Najeriya da sauran ƙasashen yammacin Afirka suka maƙale akan iyakokin ƙasar. Wannan na zuwa ne sama da mako guda da ɗaukar matakin rufe kan iyakokin ƙasar da sabuwar gwamnatin mulkin sojin Nijar ta ɗauka. Tun a shekara ta 2021 gwamnatin Najeriya ƙarƙashin mulkin Muhammadu Buhari ta bayyana shirin gina layukan jirgin ƙasa mai nisan kilomita 284 zuwa Jamhuriyar Nijar, wanda a lokacin ministan sufuri na ƙasar Rotimi Amaechi ya ce za a kashe aƙalla dala miliyan 2 wajen gina shi. To duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin labaran, a madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, ni Nura Muhammad ke cewa sai an jima.